Ta bakwai a wannan rana ta Asabar, ga wannan kwanan wata da muka ambata, za mu shiga Suratul Nur. A sauka ta bakwai ko? Tunda sauka ta shida duk mun wuce Suratul Nur. To Ubangiji Allah ba mu ikon yi da yawa. Allah kuma ya karɓa mana. Wannan Suratul Nur, kamar yadda muka sani, an-nur haske kenan. Ko? Suratul Nur. An kira ta da wannan suna kamar yadda za mu ji, shi ya saboda a cikin wata aya da Allah yake cewa Allahu nuru samawati wal ard. To wannan lafazi da ya zo da wannan aya ce Allahu nuru samawati wal ard, to ake kiranta da Suratul Nur. Suna ne sananne, wato tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama sahabbai da wannan suna suke kiranta. Kusan ma ba a santa ma da wani suna ba in ba wannan ba. Tana daga cikin surorin da suna ɗaya aka ji ake ta ambatan su, Suratul Nur, Suratul Nur. Akwai asar da aka rawaito, ko da ke wasu a hadisai ba su inganta ba, kamar hadisin allimu nisa'akum Suratul Nur, to wanda hadisin bai inganta ba. Sannan kuma akwai, amma akwai maganganun sahabbai da dama da suke kiranta Suratul Nur, Suratul Nur, Suratul Nur. Daga ciki Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya rubuta ga mutanen Kufa, ina cewa allimu nisa'akum Suratul Nur. Ma'ana wancan abin da ake dangantawa ga hadisi ne ya inganta ga Sayyidina Umar. Wato danganta shi ga Annabi shine bai inganta ba. Amma Sayyidina Umar yana faɗa wa mutanen Kufa, allimu nisa'akum Suratul Nur. Ku koyar da matan son Suratul Nur. Saboda wasu hukunce-hukunce da suke cikinta waɗanda suka danganci mata. A mahallin shahid da na faɗi wannan shine faɗin da yake cewa Suratul Nur. Haka nan ma Haris ibn Mudar ya rawaito cewa kataba ilaina Umar bin Khattab. Umar dan Khattab ya rubuta zuwa gare mu an ta'allamu suratan nisa'i wal ahzaba wan nura. Yake cewa sai na Umar ya rubuta zuwa gare mu ina cewa lalle ku san Suratul Nisa'i, saboda abin da yake cikinta na hukunce-hukuncen gado da hukunce-hukuncen aure da sauransu. Wal Ahzab, ya ce lalle ku san Suratul Ahzab, ita ma abubuwan da yake cikinta na hukunce-hukuncen zamantakewa. Wan Nura, ya ce lalle ku san Suratul Nur, ita ma saboda me? Ita ma saboda abin da yake tattare da ita. Shi yasa a wasu ƙasashe za ga irin waɗannan surori suna daga cikin muqarrar, ma'ana suna daga cikin syllabus, tsari, a cikin tsarin syllabus da ake koyar da 'ya'ya. Dan ko ina zaton ma kamar Yaman, daga cikin manhajarsu akwai Suratul Nur. Suna ka wa'annan surori, Suratul Nisa'i, Suratul Ahzab da Nur da sauransu, saboda zamantakewa. Kamar yadda kuma ake karantar da Suratul Hujurat, ita ma duk saboda me? Akwai adabu na zamantakewa al'umma, kada mutane su zauna kara zube kamar dabbobi. To irin waɗannan surori su suke musu linzami. Sura ce madaniya a bisa haɗuwar dukkanin malamai. Dukkan malamai aka ce sura ce madaniya. Sai dai kawai abin da yake da akwai, za ka ji cewa sura wata kissa kamar Qissatul Ifk ta faru a shekara ta 4 bayan hijira. Kamar kissar kuma wallazina yarmuna azwajahum, an gane, walam yakul lahum shuhada, walam yakul lahum shuhada illa anfusahum. To wannan zaka samu cewa ta faru a wajen shekara ta 9 bayan hijira. Ma'ana akwai bambance-bambancen abubuwa, abin da yake nuna kan cewa surar ta sauka daban-daban, daban-daban. Daman ai shine mafiya yawan surori masu tsayi, za ga cewa daban-daban suke sauka, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ke umartar sahabbai ayoyi kaza a sa su a wuri kaza, ayoyi kaza a sa su a wuri kaza. Suna kuma sanin haka kuma ta yadda Annabi ke karanta musu Alƙur'ani. Wannan su ce sura ta 100 a jerin saukar surori. Daga wannan sura sai wannan sura, ita ce ta 100.
Aka saukar da suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath. Tana da ayoyi 62 a wajen mutanen Madina da Makka. Tana da ayoyi 64 a wajen mutanen Kufa da Basra da Sham. Ma'ana akwai wurare guda biyu da wasu ɗauke su aya ne, wasu ba su ɗauke su aya ba. Tana da kalmomi guda 1316. Tana da harufa 5680 daidai. Wannan sura, tushen abin da wannan sura take bayani, tana bayani akan hukunce-hukunce su ne suka fi yawa a ciki. Kamar da shi ne daman shi ne mafiya rinjaye ga surorin da aka saukar da su bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina. Za ga mafiya yawan surori irin wannan suna tattaunawa ne akan hukunce-hukuncen shari'a da al'amura da suka sami shari'a. To wannan sura ta yi magana akan hukunce-hukuncen shari'a da dokoki na shari'a da kuma fuskantar da mutane yadda za su gyara halayensu da zamantakewarsu. Kuma ta himmatu matuƙa da al'amura da suka shafi zamantakewar al'umma, laduban da ake so al'umma su dinga yi a zamantakewarsu, haka nan a ɗaiɗaikunsu. Shi yasa ta zo da hukunce-hukunce masu ɗimbin yawa da kuma nusatarwa, musamman abin da ya shafi zamantakewar iyali da kuma yadda ake gina al'umma, ya ake son al'umma ta kasance. A dunkule ka ce ta yi magana akan tarbiyya, tarbiyyar da ake so mutum ya kasance, da tarbiyyar zamantakewar gida, da tarbiyyar zamantakewar al'umma gabaki ɗaya. Dama ɗan adam a kan kansa akwai tarbiyya da ake ganin ake so ya tarbiyyantu da wannan tarbiyya a matsayinsa na mutum ba dabba ba, a matsayinsa na musulmi wanda yake da littafi, yake da manzo, ba wanda yake wato mutumin dawa ba, wanda yake ba shi babu wani fuskantarwa daga ayoyin Allah. Sai kuma zamantakewa ta iyali, sai kuma zamantakewa ta al'umma gabaki ɗaya. A cikin sura ta yi magana akan laduban zamantakewa wanda muminai ake so su dinga yi a rayuwarsu, kamar misalin neman izini in za a shiga gida, da kame ido a bisa kalle-kalle, da kiyaye farji, da haramcin cakuɗuwa tsakanin mata da maza, da abubuwan da ya kamata a ce a gidan musulmi ya kasance, da kuma kira akan mutunci da tsarki da tsayawa akan shari'ar Ubangiji, da kiyaye dokokin Allah, da kuma kiyaye dukkanin abin da zai zubar da mutunci. Sura ta yi magana kuma akan bayan irin waɗannan taujihat da waɗannan laduba da waɗannan ɗabi'u na halaye, ta yi magana kuma akan janibi na haddodin shari'a. Shi ne haddin zina, wanda ya keta alfarma ya zina me ya kamata a yi masa, da haddi na ƙazafi, da kuma haddi da kuma yadda ake yin li'ani tsakanin miji da mata. Dukkan waɗannan kuma hukunce-hukuncen su ma an yi su ne domin a tsarkake al'umma. Yaya za a tsarkake al'umma? Ga shi abin da yi. Ita ta ce ɗansa ne, shi ya ce ba ɗansa ba ne ba. Ita ta ce cikinsa ne, ya ce ba cikinsa ba ne ba. Yaya ya kamata a yi? To shi ne shari'a ta ba da ya za a shi ne sai a yi li'ani, yadda kowa zai kuɓuta da sauransu. Kuma irin waɗannan hukunce-hukuncen su ma za su kiyaye samun ruɗani a cikin al'umma. Ba wani abu ne yasa aka hana waɗannan abubuwan ba, misali kamar zina da kuma hana ƙazafi da haddi. In ka ɗauko waɗannan guda uku, za ga suna nufin wani al'amari guda ɗaya, shine tsaftace dangantaka, nasaba. In an ce wannan ɗanka ne, ɗanka ne.
Idan babu wannan, in aka ce a cikin al'umma ana yawan zinace-zinace, to sai wata an ce ɗanka ne, ka ce ba ɗanka ba ne ba, ko ka ce ɗanka ne, an ce ba ɗanka ba ne ba, to me ya amfanin wannan? Idan kuma za a dinga yin ƙazafi haka kurin, mutum ya ce wani ɗan zina ne, ya ce wani zina kai aka haife shi, ko kuma wani ya ce wani ai zina yake yi, ko wani tana yin zina, wannan ba sai a sa ma shakku a cikin ɗanka ba, za a tsarkake al'umma ga wannan ba. Haka da shi ma li'ani, ta ce ɗanta ne, ta ce cikinsa ne, ya ce ba cikinsa ba ne ba. To duk Allah sai ya hukunce hukunce yadda zamantakewa za a kauda duk wannan ɓarnar, ba za a same ta ba. Kuma surar har ila yau ta magana akan bayan haddodi, bayan tarbiyya da hukunce-hukuncen haddodi, ta yi magana abu na uku, tushe na uku, ta yi magana kuma akan wato mas'alar iyali, wato mas'ala ta zamantakewa ta iyali da irin mushkiloli da suke bujurowa da kuma da dukkanin abin da zai kawo zai rusa zamantakewar iyali. Idan muka ce za mu fulla-fulla a kan abubuwan da sura ta ɗan tattauna a kai, za mu ce da farko surar ta yi magana a kan wato hani ga auren mazinaciya ko mazinaci. Ta yi bayani akan wannan, domin mutum ana so shi auratayya, ana so in aka yi aure ya kasance cewa a kame kai, amma in ba za a kame kai ba, to me amfanin auren? Sannan surar ta yi magana akan wato hukubar wanda ya yi zina da hukubar wanda ta yi zina. Sannan ta yi magana akan hukubar wanda yake jifan kamammun mutane, mutumin da yake kamamme ne ba san shi da lalata ba, wani kawai ya kama ya jefe shi, to akwai hukunci akan wannan. Da kuma hukunci akan li'ani, shine wato rantsa-rantse tsakanin miji da mata, tsakanin miji da matarsa, akan abin da take dangantawa zuwa gare shi, shi kuma yake korewa. Daga ciki sannan sai aka yi bayani akan wani al'amari da ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda wasu munafukai saboda ƙiyayyarsu ga manzon Allah suka yi nufin ya za su cutar da manzon Allah. Da ba su samu hanya ba, sai suka samu wata ƙofa suka cutar da shi wajen jifan mai ɗakinsa da lalata. Ita ce Ummuna Nana Aisha, uwar muminai. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayoyi da yake tsarkake ta, wanda ba za a gushe ana karantawa ba ila yawmil qiyamah. To ita kanta wannan kissar wato tana nuna mana yadda za mu gyara zamantakewa. Kada kasance kana zaune kawai in ana so a ɓata mutum, a ɓata shi haka kawai. Kuma za mu gane yadda maƙiyi yake. Maƙiyi in bai samu dama ta kanka ba, to zai je ta iyalinka ko kuma ya je ta 'ya'yanka. Sannan surar sai ta bayan wannan sai ta tsawatar akan bai kamata mumini ya da muminai su dinga wato yaɗa wato alfasha a tsakanin al'umma. Abin da bai kamata ba a ce ana yaɗa alfasha, ana yaɗa ƙarya, ana yaɗa kaza, ana yaɗa a cikin al'umma. Allah ya yi bayani akan wannan, bai kamata a zamantakewar mu'mini a dinga samun wannan ba. Allah kuma ya tsawatar da cewa masu irin waɗannan Allah ba zai ba su ba, domin suna lalata zamantakewar al'umma. Haka kurin ai ta yaɗa alfasha da miyagun abubuwa. Sannan sura ta umarni kuma zamantakewa sai da haƙuri. A ɓata maka, kai haƙuri. Dole in dai za ka zauna da wane da wane da wane da wane, to sai an ɓata maka, sai an ma ba daidai ba. Idan babu kau da kai, babu yafiya, babu haƙuri, to zamantakewa al'umma ba zai yiwu ba. Kuma Kuma yin haƙuri da cutar da wanda ka sa kai masa alheri. In dai yau kai mutane da yawa za ka musu alheri, sai wani ya cutar da kai. To yi haƙuri. Dama dan Allah kake yi. Allah da kai dan shi ba zai tozarta maka ba, kuma ya sani. A ciki za mu ga kissar Mistah ibn Uthatha, wanda Mistah yana Abubakar shi ke ɗaukar nauyinsa na rayuwa, shi ke ɗaukar nauyinsa. Mahaifiyarsa ma shi ke ɗaukar nauyinta. Amma lokacin da aka zo aka wa Nana Aisha wannan al'amura, shi ya shiga ciki. Shi ya karɓi wannan magana shi ma. Kamar da za mu ji. Da aka zo ana tantance wayanda suka faɗa, sai ga Mistah. Hakan sana Abubakar ya tashi. Ya ce, "Har da Mistah?" Ya ce, "To wallahi Mistah, yanzu sai dai nemi gidan kwana yanzu kawai. Ai ba ni ba shi, ba ni ba shi kuma." Allah ya ce, "A'a. Ai mutanen dattijai irin ka ai ba sa haka." Allah ya ce, "Kula maka ai kai dattijo ne. Ai irin ku a cikin al'umma ku ne waɗanda ake muku cuta kuma kuke kau da kai." Allah ya ce, "Wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati." Ai kada ma abota fadala, ma abota yalwa su rantse cewa ba za su ba wa ɗan uwansu ba, akwai wantaka tsakaninsu. Ba za su ba wa miskini ba, miskini, ba za su ba wa muhajirai ba, ya yi hijira. Kaga muhimmancin hijira ke. Ma duk da kwaɓar da ya yi, amma Allah ce girman hijiran ne yana kansa. Shi kasu ce ba za su bayar ba. Allah ce, "Wal ya'fu wal yasfahu." Ce ai irin wannan afuwa ake, sai a kau da kai. Allah sai faɗi dalili. "Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum?" Ku ba kwa son Allah ya dinga gafarta muku? To idan kana so Allah ya dinga maka afuwa, ka dinga roƙon Allah afuwa. To sura ta koyar da mu akan wannan. Sannan a cikin su, daga nan sai aka tsallaka kuma wajen hukuncin neman izini in za a shiga gida. Yanzu zamantakewa na al'umma an gyara shi. Da haka kurum kowa ya ga dama sai shiga gidan kowa a jahiliya. To yanzu tsari ya zo. Ba mai shiga gidan wani sai da izini. Za ka zo kawai gidanka, ka zo ka ƙarfi a gidanka ba. An daina wannan. An tsaftace zamantakewa. Kai kanka ka walawa a gidanka, ka ajiye komai inda ka ga dama. Ka wala, ka san ba mai zuwa ɗaga maka hankali. To in za a shiga sai a nemi izini, kai kuma sai ka kintsa, sai ka ba da izini. To sura ta yi bayani akan wannan. Sannan sura ta tsallaka kuma akan laduba na musulmai mata da maza wajen cakuɗeɗeniya. Akwai laduba da ake so. Sai kuma sai magana akan yaɗa sallama. Yaɗa sallama akan zamantakewa. Sallama. Sai kuma magana kuma akan kwaɗaitarwa akan wanda yake da bayi, yake da bawa namiji ko baiwa mace. To ana kwaɗaitar da shi inda hali ya kamata ya aurar da su. A cikin wannan akwai al'amura guda biyu na kyawawan ɗabi'u na addinin Musulunci. Abu na farko shine kyautatawa bawa. Domin ka san yadda tsarin bawa, inda kyautatawa bawa yake a Musulunci, yadda Musulunci ya ce kai wa bawanka, a halinmu na yanzu ko yaron gidanka ba ka masa irin wannan kyautatawa. Wanda ba bawanka ba, yaronka. To an ce abincin da ka shi zai ci. To wani bawan in yana tare da kai, kullum kana cin makaroni, ka gani, ya san in ya baka kuma bai samu ba, ya kake gani? Shi yasa ai ɗaya daga cikin wata kuyanga ta Usman bin Fodiyo, da ya ce da ita zai yanta ta, ta ce shi me yanta, ya ce za ki tafi, na barki. Ta ce na bar gidan nan? Ya ce dan Allah ka dan Allah kar ka yanta ni. Dan Allah ka roki Allah, dan Allah ka yi haƙuri. Muna nan tare. Ina nan a baiwarka. Saboda ai kulawa da kake samu ko, kaga ko iyayen ba su masa wannan kulawa ba. To a cikin wannan sai aka kula a ce bawanka da baiwarka ka aurar da su. Bawanka ne wannan, aka ce kai masa aure. In dai mutumin kirki ne. Kana da baiwa mutuniyar kirki, kai mata aure. Wannan menene wannan? Kyautatawa ne.
Sannan abu na biyu bayan kyautatawa ga bayi, abu na biyu kuma akwai magana son cewa zamantakewa, kulawa da irin abin da Allah ya ɗabi'anci ɗan adam. Ɗa namiji Allah ya sa mai sha'awa ga ƴa mace, a aurar da shi. Ƴa mace Allah ya sa mata sha'awa ga ɗa namiji, a aurar da ita. Ma'ana a yawaita auratayya tsakanin al'umma. Shi ma wannan akwai taujihi a cikin wannan. Sannan a ciki akwai kuma kwaɗaitarwa wajen cewa duk bawan da ya nemi fansa, Allah ce a bashi fansa. Ma'ana bawa in ya ce da ubangidansa, nawa zan fanshi kaina? Ya ce, to ai kai da sai da kai zan yi, da sai da kai zan yi, za ka yi kuɗi kaza. To zan yi ƙoƙari ni kuma da je ne aiki, na ai san da zan yi, na kawo wannan kuɗin na fanshi kaina. Allah ce, in kuka samu bayi sun yi haka, ku amsa musu. Saboda me? Saboda ai daman bautar ba son ta ake yi ba. Larura ce take sawa wani ya zama bawan wani a musulunci, larura ce. Musulunci baya son bauta. Sannan sura ta yi bayani akan haramta karuwanci. Karuwanci da ake a zamantakewa, Allah ya tsawatar, kamar yadda suke abu ne a gashi nan a jahiliya ana ta yin karuwanci. Har ma wasu ma suna siyan bayi mata don su riƙa karuwanci suna kawo musu kuɗi. Allah duk ya hana wannan. Zamantakewa ta al'umma ko babu karuwanci. So ake kowa ya zama kamamme mutumin kirki, mai mutunci. Sannan sura ta yi umarni da kuma kamewa. Lalle mu'minai su zama masu mutunci, masu kamewa. Sannan sura ta yi bayani akan, ta yi suka da tsawatarwa akan, ta yi suka akan munafikai da kuma yadda suke, da kuma nuni akan mummunan ƙudurinsu da suke wajen cutar da manzon Allah. Allah duk ya fito da wannan, aka tsawatar da su, ake bayani irin kutun gwila da yake cikin zuciyarsu wanda suke wa manzon Allah. Sannan sura ta tsoratar akan mutane su kiyaye wajen afkawa akan wajen bin hanyoyin shaiɗan, inda shaiɗan yake ribatar mutane, yake sa su akan tafarkin da bai dace ba. Sannan Allah a ciki ya kawo wani misali a bisa shiriya, yadda shiriya take ga ma'abota imani, da kuma yadda ɓata yake yin katutu ga waɗanda suke ba su imani ba. Sura ta yi bayani akan girman masallatai da yadda Allah yake so a raya su da ambatansa. Sannan surar kuma a cikin duk bayanan da ake kuma ana nuna mutane girman Allah da kuma irin halittu na Ubangiji da irin baye-baye da Allah yake wa mutane. Sannan sura ta yi bayanin siffofin muminai da kuma irin abubuwan da Allah ya tanadar wa muminai saboda biyayya da suka yi ga Allah. Kuma surar ta yi bayanin yi wa annabi ɗa'a, biyayya ga manzon Allah, da kuma girmama manzon Allah, da kuma yadda ake so mutum ya aiwa annabi ladabi. Domin sura tana koya mana yadda ake ladabi. Ka san mu zamantakewar musulmai akwai ladabi. Shine abin da iyaye da kakanni muka riske su, wanda kuma babu shi yanzu. A unguwa za a ga wani dattijo ya fito, za a ga ana girmama shi. Kuma in yi magana, za a ji maganarsa. A irin wannan dattijawa ne ma za a ga mutum ma sun samu matsala da iyalinsa, ya kore ta, in ya faɗa wannan dattijan, sai ce bai isa ba, kuma zai zo ya same ni. Kana zuwa sai a ce da kai, to, Baba Tanko yana kiran ka. Kana zuwa ce, kai ne ka saki wance? Ai kaza kaza. Kai, ba ka ji, ai kaza. Ka koma gida, shi ke, to shi ke nan an ji. Ba dangin uwa, ba dangin uba. Saboda kai ka san mutumin kirki ne. Kuma kai ka san yana son ka. Kuma kai ka san cewa ba mutumin banza ba ne ba. Kuma da san da shi kamar ko da zai gane, akwai wanda aka irin wannan a gabana. Wani bawan Allah. Allah ji kansa da shari Kuma a siyo atamfofi guda biyu za a aika mata. Shi ma kuma ya zo a yi masa faɗa, a yi masa faɗa. A ba shi wace kuma in ka kuma akwai buhun shinkafa kuma ka raba. To kaga wannan in ya faɗa, ai dole a ji. Ai dole a ji. Kai ka san yana son ka wallahi. To akwai ladabi a al'umma mu. Sa galibi wani yana magana sai ka ji duk an ji. Sai ka ji duk an ji. Ballantana a ce sarki ya magana. A ce ai sarki ya ce kaza. Daga sarki yana da mutunci. To amma mutane suna ganin yanzu ko wai wayewa ne. Sai a ce wai sarki ya ce. Sai a ce ai a constitution sarki ba shi da hurumi. Ya Allah sarki, maƙiyanka ne wallahi suke so su ka zama dabba, ba ka da masu faɗa ba. Amma dole al'umma akwai ladabi da dama. To nan za a faɗa mana inda ake ladabi a gurin manzon Allah. Ladabin dama shine uban aiwa ladabi, amma akwai ladabin da ake wa manzon Allah ba a yi wa kowa sai shi. Akwai ladabin da ake wa manzon Allah, ana so kai ma ka yi wa dukkanin wani babba. Daga cikin wannan ladabin, ladabi ne da ake wa manzon Allah kuma ake wa babba, shine kada a faɗi sunan manzon Allah a gabansa. Mutum ce Muhammadu kaza, a la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'd. To ayat sura ta yi wannan magana. Sannan sura kuma ta tsoratar game da saɓa wa manzon Allah. Ita ma ta yi wannan. Subhanallah.